الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fayyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan daren na 20 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1444, wanda yi daidai da 10 ga watan April, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2023. Insha Allahu ta'ala, da yake muna fuskantar wasu kwanaki masu albarka, kwana 10 masu albarka daga cikin kwanakin wannan watan mai albarka mai daraja, watan Ramadan. Babu ko shakka, 'yan uwa musulmi, wajibi ne ga dukkaninmu mu tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Mu tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, mu kasance masu aikata aikin alkhairi, domin wannan ya zama izna gare mu, abin lura gare mu da cewa Ramadan, tun ana maganar cewa za a fara azumi, kwana nawa ya rage za a fara azumi, kwana nawa ya rage za a fara azumi, ƙarshe kuma an zo an fara azumin. Ya kasance goman farko sun wuce, 10 na tsakiyar ma ga su za su wuce, muna fuskantar 10 na ƙarshe, waɗanda su ne na ƙarshe ɗin da za a yi Ramadan kuma ya riga da ya cika, sai kuma ta shekara mai rabon ganin baɗi zai gani da izinin Allah Maɗaukakin Sarki. Ya kamata mu tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, duk ayyukan da muke aikatawa waɗanda ba su da kyau mu dage ƙwarin gaske mu nemi gafarar Allah Maɗaukakin Sarki ko da za mu samu dacewa a cikin wannan watar. Domin aibun kullal aib, aibi ne wannan babu ko shakka, an yakuna Ramadan, watan Ramadan ya kasance, walakin lan yughfar li'abd min ibadillah, amma ba a gafarta ma kowane bawa ba daga cikin bayan Allah, in lam yughfar lak, idan dai ba a gafarta maka ba ta hanyar shigowar Ramadan, ba kai aiki na alkhairi ba wanda Allah zai gafarta maka, ba kai aiki na alkhairi ba wanda Allah zai sa ka daga cikin ‘yantattu da yake ‘yantawa daga wutar jahannama, babu ko shakka faqad halak, tabbas ka halaka a cikin rayuwarka. Sannan mutum ya yi hasara, hasara babu ko shakka mabayyaniya. So waɗannan kwanakin 10 na ƙarshe na watan Ramadan, ‘yan uwa musulmi, fal najtahid, mu ƙara ƙoƙari mu dage, fal nunazim ibadatullahi subhanahu wa ta'ala, mu lazimci bautar Allah Maɗaukakin Sarki, ya kasance himmar mu shine samun aljanna. Idan ya kasance muna samun sakaci da shigo Ramadan ɗin nan, waɗannan gomomin da aka yi guda biyu, su waɗannan na ƙarshen mu ƙara zagi dantse mu dinga bautar Allah. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ke cikin Sahihul Bukhari, haka ma al-Imam Muslim al-Hajjaj ya ruwaito shi a cikin Sahih nashi, yake cewa hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira Allah da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya kasance idza dakhala al-ashru, idan kwanaki 10 suka shigo, wato idan kwanaki 10 na watan Ramadan suka shigo, Wato ijtahada, zai ƙara ƙoƙari wurin bautar Allah, wa shaddal mi'izar, haka ma ya ɗaure gyaftonsa, ma'ana zai nisanci wato iyalansa, zai dage ya kasance bautar Allah ita ce himmar shi kawai, ƙoƙarin bautar Allah. Wa ahya lailahu, zai raya darensa, wastaiqadha ahlahu, kuma zai wa aiqadha ahlahu, kuma zai tayar da iyalansa. Wato shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba shi kaɗai yake wannan bautar ba, yana tayar da matansa ga baki ɗaya, haka ma iyalansa mazansu da mata yakan tayar da su domin su dinga bautar Allah, su samu alkhairin da ke cikin wannan watan, musamman waɗannan goman da ake fuskanta. Babu ko shakka babu wasu kwanaki a cikin Ramadan da suka kai daraja ta waɗannan goman da za a fuskanta, waɗanda daren yana farawa daga yau ne, domin shi ne daren wato 20 ga watan Ramadan. Haka Annabi Muhammad yake yi sallallahu alaihi wasallam. Malaman sunna suke bayani game da wannan cewa Annabi Muhammad yana ƙoƙarin dagewa da nacewa da ba da himma wurin bautar Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan watan da ake wannan watan na Ramadan, musamman ma shigowar ɗannan goma na ƙarshen. Yana ƙara ibada ƙwarin gaske saɓanin wanda ya saba yi a cikin gomomin gabaki ɗayansu. Ma'ana me ake buƙata gare ka shine ibadar ka ka ƙara dagewa, ka nace, ka ba da himma ƙwarin gaske wurin yanta, ko da za ka dace da rahamar Allah. Malaman sunna saboda daraja na wannan daren suka wato ƙoƙarin yin littafai, suka rubuta littafai a wannan da suke nuni akan daraja da falala na wannan wato daren guda 10 na ƙarshen Ramadan, da cewa suna da daraja ƙwarin gaske, suna da falala mai yawa. To malamai suka miƙe ƙwarin gaske cikin wannan ta hanyar rubuce-rubuce dare da rana a nuna ma al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daraja daga cikin darajojin waɗannan kwanakin 10 da ake fuskanta. Babu ko shakka wannan hadisin da muka karanta da ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da cewa shi manzon Allah ya kasance yana zagi dantse, yana ƙara ba da himma, yana ƙara nacewa cikin goman nan na ƙarshe ya samu rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka samu dace da samun alkhairai da albarkokin da ke cikin waɗannan wato darren 10 na ƙarshen Ramadan. ‘Yan uwa musulmi, tarawih mu ƙara nacewa da zagi damtse ƙwarin gaske a cikinta. Darenmu ya kasance karatun Ƙur'ani ne kaɗai ke ciki, salati ne ga Annabi Muhammad ɗai ke ciki, tasbihat ne, tahalilat ne, takbirat ne, su kaɗai muke dinga yi. Hauƙalat mu dinga ta su subhanallahi da su alhamdulillah da su la ilaha illallah da su Allahu akbar, mu dinga yin su dare cikin daren mu. Idan har mun ƙara tarawih, mu je mu samu wuri a gida, mu samu ɗan gincira a yi bacci a ɗan huta. Idan aka huta a tashi a dinga ta bautar Allah har zuwa ɓullowa alfijiri. Domin cikin waɗannan daren ne Allah ya keɓance wani dare da ya fi duk sauran daren gabaki ɗayansu, ya fi su daraja, ya fi su falala, ya fi su albarka. Domin babu ko shakka sura sukutum Allah Maɗaukakin sarki ya yi a kan wannan daren. Sura sukutum Allah Maɗaukakin sarki ya yi a kan wannan daren mai albarka. Duk daren da ke a cikin duniya babu daren da ya kai albarka da daraja da rahamar da ke cikin daren Lailatul Qadr, ibadallah. So bisa ga wannan mu zagi dan ƙwarin gaske, mu nace mu roki Allah, ko da Allah zai datar da mu da samun albarka daga cikin albarkokin da ke cikin wannan daren mai albarka. Kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu zagi dan ƙwarin gaske mu dinga yi, domin wannan addu'a ma karan kanta ana karɓar ta a cikin wannan daren mai albarka. So kada mu samu sakaci kan ƙoƙarin roƙon Allah Maɗaukakin sarki da bauta gare shi a cikin shi. So babu ko shakka wannan daren akwai albarka, akwai rahama cikin shi, akwai tarin ni'imomi masu yawa. Kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu zagi dantse, mu nace ƙwarin gaske domin samun abun da ke cikin wannan daren. Babu ko shakka ita wannan rayuwar tana da limitation. Duk abun da ya farko babu ko shakka dole zai samu ƙarshe. So ya kamata ya kasance Babbar himman mu a cikin wannan goman na ƙarshen da ke shigowa shine mu himma irin ta sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah, babu wani halitta daga cikin halittun duniya da Allah yake so irin son da yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ko shi Annabi Muhammad an gafarta mai dukkanin abin da ya gabata na zunubansa, amma tare da wannan shi ma karan kan shi yakan zagi dantse, yakan ƙara nacewa da bautar Allah don ya samu albarka da ke cikin wannan watan, wato na Ramadan, musamman ma waɗannan gomomin na ƙarshe na wannan watan na Ramadan. Su bisa ga wannan, bayan Allah, kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu zagi dantse ƙwarin gaske. Bisa ga wannan, insha Allahu ta'ala, za mu ƙoƙarin tunatar da 'yan uwa musulmi game da abin da shafi albarkoki da ke cikin wannan daren na ƙarshe, haka ma da Lailatul Qadr insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya sa mu dace da daren Lailatul Qadri, ya ba mu ikon bautar Allah a cikinsa, ya karɓa muna buƙatocinmu a cikinsa. ‘Yan uwa musulmi, ya kamata mu lura da cewa cikin dare ga baki ɗaya da cikin kwanakai ga baki ɗaya na wannan watan na Ramadan, Allah ya keɓance wasu wato darrai masu albarka masu daraja, su ne al'ashrul awakhir min Ramadan, wato goma darrai 10 na ƙarshe na watan Ramadan. Me yasa ba a ambace ne ba, aka ambaci darrai? Saboda me? Dare shine lokacin da mutum ke samun damar ganawa da Ubangiji cikin abinci. Cikin yini ana wurin neman duniya, ana wurin shagulgulla. Idan dare ya yi fa, lokacin da mutum ke da samun hutu, ya tsaya ya fuskanci Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. Duk kokin da ke gare ka, bukatocinka, ka kai zuwa ga Allah. Kuma idan ka kai zuwa ga Allah, ka bi hanyoyin da ake bi na karɓar addu'a, babu ko shakka Allah zai karɓa maka. Muke cewa min fada'il hadhihi al-ashr al-awakhir, yana cikin falaloli na waɗannan wato kwanakin 10 na ƙarshe min Ramadan, na watan Ramadan, annaha akhir shahr, su ne ƙarshen wata, wa khitamu hadha shahr, kuma su ne cikan wannan watan, wa akhir shay, kuma ƙarshen abu, huwa alladhi yanbaghi an yashhada fihi al-insan akthar min ghairihi. Ƙarshen abu shine ya kamata a ce mutum ya fi ƙara nacewa ƙwarin gaske fiye da wani shi. Misali, kamar a ce maka an rubuta maka cewa a wannan daren shine darenka na ƙarshe a cikin duniya, me ake buƙata gare ka? Me ake buƙata gare ka? Me ake tsammani a wurinka? Abin da ake tsammani a wurinka shine me? Zaka ta ƙoƙari na bautar Allah, ƙoƙarin gyara tsakaninka da Ubangiji, tuba zuwa gare shi, saboda me? Shine darenka na ƙarshe a cikin duniya. So kamar haka ne wannan watan na Ramadan, waɗannan kwanakin 10 su ne kwanaki 10 na ƙarshen wannan watan mai albarka mai daraja. Ashe bisa ga wannan, mai kamata idan mutum ya kasance a can farkon Ramadan yana sakaci, bai bautar Allah cikin aminci, a goman na tsakiya yana wannan, to ga goman ƙarshen watan Ramadan sai ka fuskanci Allah. Duk wani abu da ke shagaltar da kai daga Allah, ka nisance shi. Duk abin da ke shagaltar da kai daga Allah, ka nisance shi. Sai malai yake cewa fal ibratu kama qil bil khawatim. Abin lura, kamar yadda malamai suke faɗi cikin wannan, shine me? Bil khawatim, al'amuran mutum ga baki ɗaya sun ta'allaka ne da ƙarshen shi. Menene kai na ƙarshe? Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa wato Allah Maɗaukakin sarki yana dibin ƙarshen mutum ne, ba farkonka ba. Komai kyan farkonka, idan ƙarshe ya ɓace, babu ko shakka mutum ya yi hasara, mutum ya yi hasara mai girma. Li'anna al'amal bil khawatim, su ayyuka sun ta'allaka ne da mai ka cika. Komai alkhairinka cikin rayuwa, komai ibadarka, lahadha al-akhira, ƙarshen rayuwarka kai aiki na banza wanda zai sa ka samu zunubi ko ka je wuta, babu ko shakka rayuwarka ba ta yi albarka ba, rayuwarka ba ta yi amfani ba. Wal insan idza kana muqassiran fi bidayati Ramadan, shi kuma dan adam idan ya kasance mai samun tawaya ne, bai bautar Allah, tarawih a can farkon Ramadan ba a ta tare da kai, Qur'ani baka safke ba, baka zuwa wurin tafsiri, baka zuwa wurin wa'azi da ake yi, baka zuwa wurin wa'azi da ake yi, waya tana shagaltar da kai, waya na shagaltar da ke, ya kasance a farkon Ramadan shine halin naka, Walam yajtahid ijtihad al-matlub, sa'annan mutum bai dace, wato bai dage ba, yayi ta ƙoƙarin neman kusanci ga Allah, neman samun rahamar Allah, bautar Allah dare da rana. Yastadriku al'an fi hadhihi al-ashr al-awakhir min Ramadan. Mutum babu ko shakka yanzu zai iya samu, akwai fili gare ka, akwai dama gare ka, ka gyara duk waɗancan tarkasarkar da ka aikata kafin shigo waɗannan goman na ƙarshe. Ka gyara tsakaninka da Allah, ka ƙara bautar Allah, ka ƙara dagewa da samun kusanci zuwa ga Allah. A can farko idan baka samu dama ba, ga waɗannan goman. Babu ko shakka hasara ce mai girma a ce waɗannan goman sun zo na ƙarshe, waɗanda daren na farawa ne a yau, ya kasance ba kai bautar Allah ba, wadda zai ja Allah ya gafarta maka zunubanka, ya ƙara wato kusantar ka, ka ƙara samun kusanci ga Allah. Ba ko shakka mutum ya yi hasara a cikin wannan. Bisa ga wannan kuma, wa min fadli hadha al-ashr al-awakhir, yana cikin falalar waɗannan goman na ƙarshen Ramadan, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, haƙiƙa annabi Muhammad, kana yajtahidu fi shahadan kathira, ya kasance yana ƙara nacewa, yana ƙara ƙoƙari kan bautar Allah, ƙoƙari mai yawa. Ka tuno da cewa fa shi annabi Muhammad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, an gafarta mai dukkanin abun da ya gabata na zunuban shi da ma wanda zai aikata, tare da cewa annabi Muhammad baya laifi, ma'asum ne min al-khata, wato manzon Allah baya zunubi ga Allah. So tare da wannan fa shi faɗan aljanna ne, domin duk wani musulmi da ke a cikin duniya ya tabbatar da cewa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ahlil janna, yana cikin 'yan aljanna, bal huwa sayyidu ahlil janna, shine ma shugaban 'yan aljanna gabaki ɗayansu. Amma tare da haka a ce shi karan kan shi ƙarshen Ramadan waɗannan goman yana ƙara ƙoƙari sosai, la yajtahiduhu fi ghayriha, ƙoƙarin da baya yi a cikin wasu kwanaki kafin waɗanda ba kwanakin goman ƙarshe ba. Ma'ana ibadar da yake a goman na ƙarshe ta fi ƙarfin wadda yake a goman biyu da aka baro a baya. Wa qad waradat fi dhalika hadith عن النبي صلى الله عليه وسلم, hadisai sun zo akan wannan daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misali, fi sahihi Muslimin an ummil mu'minin Aisha radiyallahu anha, a cikin Sahih Muslim daga uwar muminai, Allah ya ƙara mata yadda, Aisha as-Siddiqa bintu Siddiq, matar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, take cewa annan nabiyya, haƙiƙa annabi Muhammad, kana yajtahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairi. Manzon Allah ya kasance yana ƙoƙari da zage damtse wurin bautar Allah yadda baya yi a wasu kwanaki waɗanda ba su ba. Haka ma aka samu a cikin Sahihain, wato Bukhari da Muslim, daga Aisha kuma take cewa kana nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad ya kasance idza dakhala al-ashru, idan kwanaki goman ƙarshe na Ramadan suka shigo, yace ya'ani idza dakhalat al-ashr al-awakhir, ma'ana idan goman ƙarshen Ramadan suka shigo, shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu. Manzon Allah wato yana nisantar iyalinsa mata. Shadda mi'zarahu kinaya ce in ji malamai, ma'ana ya atadulun nisa, yana ƙaurace ma iyalansa mata. Wa ahya lailahu, yana raye darensa, bitilawati kitabillahi subhanahu wa ta'ala, da karatun littafin Allah madaukakin sarki, wa dhikrullahi jalla fi ilahu, da ambaton Allah madaukakin sarki, da ayyuka na alkhairi masu yawa waɗanda ba a rasa ba. Haka ma da wato roƙon Allah. Wa aiqadha ahlahu, kuma yana tayar da iyalansa. Bisa ga wannan ishara ne, duk wanda ke da iyali, idan wannan goman na ƙarshe suka shigo, ka tayar da iyalanka a cikin dare, a samu a bauta ma Allah madaukakin sarki, a yi nafila cikin dare. Idan aka yi, a zauna kowa ya ɗauki Qur'ani, a ta karanta Alƙur'ani. Idan ƙari, a roƙi Allah madaukakin sarki alkhairan duniya da kuma na lahira. Wannan shine aikin da shugabanmu gabaki ɗaya Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake aikatawa tare da shi da iyalansa. Su babu ko shakka mu ya kamata ya kasance muna aikata wannan, ba annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan hadisi na cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 1925, yana cikin Muslim, hadisi na 2082.
Wannan kenan. Wa fi sahihain an Aisha, haka ma hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim daga Aisha, Allah ƙara mata yadda, qalat, ta ce: kana Nabi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammad ya kasance ya atakifu al-ashr al-awakhir min Ramadan, ya kasance na itikafi a goman ƙarshe na watan Ramadan, hatta tawaffahu Allah azza wa jalla, har Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Itikaf ibada ce mai girma mai daraja wanda ke sa mutum ya nisanci ababe da ba su da kyau, musamman cikin wannan goma na ƙarshe. A lokacin ne Annabi Muhammad yake su ya je masallaci tun da bayan sallar asubahi, ya zauna a masallaci, haka zai dinga zama a nan masallaci sai fa an ce an ga watan sallah. Idan an ga watan sallah sannan ya fito. Babu ko shakka itikafi akwai darajoji masu yawa ƙwarin gaske. Aka samu ba maza ba ɗai karan kansu, hatta da mata suna wannan. Me yasa? Sai take cewa thumma kafa azwajuhu min ba'dihi, sa'an nan matansa. Waɗanne mata ake kira nan? Matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka dinga itikafi a bayan manzon Allah. Suna na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, Ummul mu'minin, su Zainab, su Khadija, su Maimuna, su Ummu Salma, dukkaninsu sun yi itikafi a bayan mai gidansu Muhammad bin Abdullah as-Sadiq al-Amin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan hadisin ya inganta, yana cikin Sahihul Bukhari hadisi na 1937, yana cikin Muslim hadisi na 2080. Wannan ke nuni akan cewa idan akwai wuri da aka keɓance da 'yan uwa mata na itikafi, ba laifi ba ne ki je ki itikafi. Yana cikin fa'idar shi, idan kina a can kin san bautar Allah kaɗai ta kai ki, idan kana a can masallacin ka san bautar Allah kaɗai ta kai ka, babu ko shakka ba za ka ƙoƙarin ɗauko waya ba ko ka dinga wani abu da bayi da kyau ko meye. Karatun Qur'ani ne kaɗai, kana zaune a cikin ɗakin Allah, kana kusa da Allah Maɗaukakin sarki, ambaton Allah kake dare da rana, babu ko shakka rayuwarka za ta canja a cikin kwanakin nan 10. Duk wanda ya sai na abu da baya da kyau, tuba zuwa ga Allah. Goman ƙarshen Ramadan sun kusanto, Allah zai gyara maka rayuwarka, babu ko shakka. Bisa ga wannan fa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad, min khilal siratihi, idan ka dubi wato tarihi rayuwar manzon Allah, yadhharu minhu ihtimamun kabir bi hadha al-ashr al-awakhir min Ramadan, wato zai bayyana gare ka cewa rayuwar manzon Allah yana ƙara ba da himma ƙwarin gaske a cikin waɗannan 10 na ƙarshen Ramadan. Idan ka bibi sirar Annabi Muhammad yayi rayuwa musamman a cikin watan Ramadan. Fa mimma kana yaf'aluhu sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin abin da Annabi Muhammad ya kasance yana aikatawa, annahu kana yuhyi layl hadhihi al-ashr al-awakhir bil ibada, ya kasance yana rayar da darrai na waɗannan wato kwanakin 10 na ƙarshen Ramadan da ibada. Ibadodi ga sunan kala-kala, ayyukan da zaka aikatawa, ayyukan da zaki aikatawa, ki samu rahamar Allah, ki samu gafarar Allah, ki samu aljannar Allah, ki samu kusanci zuwa ga Allah, ka samu kusanci zuwa ga Allah. Ibada wannan karin kanta, tarawih, idan aka fara ɗannan goman, kada ka yadda ɗan uwa musulmi su kubuce maka. Komai tsawon da ake ja na karatu, a dage a dinga yi, domin babu inda ya kamata ma a ce ana ƙoƙarin mayin ibada fiye da waɗannan 10 da suka shigo. Tarawihi da an ɗan saba yi kaza, a ɗan ƙara gare ta yanzu, saboda mai kwana 10 ne. Cikin mu ba wanda ya sani, ba lalle ba ne ma ƙara waɗannan kwanakin 10 tare da mu, ba lalle ba ne. Yau mutum nawa ne ba duniya? Wani a cikin wannan daren zai batta, wani fa safiyar gobe. Wannan rayuwar kenan fa. Yana wannan bil ibada, bit tahajjud, ta hanyar yin tahajjud, shine wato bit tahajjud ko bi qiyamil layl fi awwalihi wa fi akhirihi bid du'a, da ƙoƙarin tsayuwar dare a farkon daren da kuma ƙarshen shi, bid du'a, da addu'a yake yi. Ma'ana idan aka yi isha'i, tarawih ɗin nan kada ka yadda, a dage a dinganta. A nan muke son bayani ga an uwa al'ummar musulmi da san da cewa wato kuskure ne ga mutum musulmi ya kasance idan ya yi tarawih, idan ta yi tarawih, kuma a ce dare ya yi a je wurin wata sallah tahajjud. La, qiyamul laili da tahajjud da tarawih a cikin Ramadan ba su da bambanci. Idan ka yi wato sallar wuce wa sallar alkareji ɗin nan tarawih, to.
To ba dole ba ne sai ka miƙe, wato bai ma dace a ce ka miƙe ba kuma. Ka miƙe da dare za ka yi tahajjud ko a ce a je wurin tahajjud. Abun da ya kamata cikin wannan, idan ma za a yi yadda ya kamata a yi, yadda malaman suna ke bayani, shine ba laifi ba ne a iya jinkirta sallar tarawih bayan isha'i, kada a yi ta, kowa ya je gida ɗaya baccin shi zuwa ƙarfe 12, sai kowa ya zo masallaci a fara sallah zuwa illa masha Allah. Allah ka sa mun gane. Wannan shine bayanin malaman sunna. Amma mutum yayi tarawih, bayan kin yi tarawih, bayan ka yi tarawih, haka ma kuma dare yayi ka je wurin tahajjud, babu ku shakka wannan ba daidai ba ne, an sa a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba haka abun yake ba. Allah ka sa mun gane. So babu laifi masu ba da sallah, idan har za a tsara da cewa za a yi tahajjud a wani masallaci ne ko a ina ne masallatayya, abun da ya kamata shine a yi ma al'ummar musulmi bayani. Idan har mutane sun fi so ne a yi sallar ne farkon lokaci, ba laifi. Idan kuma za a jinkirta sallar ne sai zuwa ƙarshen dare a yi ta, duk wannan ba laifi. Amma dai ƙiyamun laili da tarawihi da tahajjud duk ɗaya ne, ba su da bambanci a sunnar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah ka sa mun gane. So haka annabi ke yi, a farkon dare zai yi ƙoƙarin sallah wannan karin kanta, irin tarawih ɗin nan idan aka yi, annabi yayi ƙarshen dare fa sai ya miƙe ta roƙon Allah Maɗaukakin sarki. Za ka iya raba wannan, bayan an yi tarawihi ka je gida ka samu wuri kai bacci ka huta, sannan ka farka. Idan ka farka, kai ƙoƙari kai karatun Qur'ani ne, wani salati ga manzon Allah ne, ga sunan ibadodi masu yawa. Sa'annan ba laifi ka sake baccin kuma cikin daren ka huta kuma. Idan ka huta, kusan bullowar alfijiri da awa 1 ko awa 2 ka miƙe a sake ɗaurawa kuma, domin a ƙarshen dare shine lokacin da Allah ke saukowa yana karɓa buƙatocin bayin shi, yana karɓa addu'o'in bayin shi, kamar da hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yana saukowa a ƙarshen dare ya ce, ina mai nema na gafara in gafarta mishi, ina mai nema na biyan buƙata kaza in biya mishi, ina mai nema na arziki wannan in bashi in lilwanta mishi, ina suke ne? A wannan halin muna bacci, lokacin ne Allah ke karɓar wato buƙatocin bayan shi, kusan bullowar alfijiri a lokacin da ake suhur. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon dacewa. Musamman ma me fi daɗi a ce ka ƙoƙarin raye waɗannan daren ga baki ɗayansu, ka dace da daren Lailatul Qadari, kakarka ta riga da ta yanke saƙa, babu ko shakka. Yana ƙoƙarin raye ƙarshen dare biddu'a da addu'a, bi zikrillahi azza wa jal, da ambaton Allah mai girma da ɗaukaka, bi tilawatul Qur'an, da karatun Alqur'ani. Yuhyi hadha al-layl fi hadha al-ashr al-awakhir, yana raye wannan daren a cikin waɗannan kwanakin 10 na ƙarshe. Wa aidan kana sallallahu alaihi wasallam, haka ma annabi ya kasance ya atakifu hadhihi al-ashr al-awakhir, ya kasance na itikafi ga waɗannan kwanakin 10 na ƙarshe. Ya'ani ina nufin yajlisu fi masjidihi, annabi na zama a cikin masallacinsa. Wannan ke nuni akan cewa al-itikaf ana yi ne a masallacin Juma'a. Ana yi ne a ina? Masallacin Juma'a. A can mutum zai je ga itikafi. Babu ko shakka inda aka ci gaba cikin jihohi na Najeriya su ma akwai inda hatta da mata ma suke za su je su itikafi, domin sunnar Annabi Muhammad ce, sunna ce ta matan Annabi Muhammad, Allah ya ƙara musu yadda. Yana zama a cikin masallacinsa, Masjidin Nabawi alladhi kana bi Madinatul Munawwara, nawaraha Allah subhanahu wa ta'ala wa hafizaha min kaid al-yahudi wan nasara. Yamkuthu fi masjidihi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana zama a cikin masallacinsa hadhihi al-ashr al-awakhir kamilatan, a cikin ɗannan kwanakin 10 na ƙarshe cikakkunsu, tun daga lokacin da aka ce wato safiya kenan, idan aka waye gari gobe da asubahi ɗin nan annabi ke zama a masallaci, bai sake fitowa sai fa idan an ce an ga jinjirin wata na sallar, wato sallar azumi. Idan an gan shi lokacin nan fa azumi ya riga da yayi bankwana. Ya zukuru Allah azza wa jalla, zaman da yake a cikin masallacin ba fa abun nan shantakewa yake ba, ya tabbacin shi la, ambaton Allah madaukakin sarki yake yi. Wa yakhlu bi nafsihi, yana keɓantar da kanshi daga al'amuran mutane. Ya buta'idu an mashagil hayatid dunya, yana nisanta daga shagulgula na rayuwar duniya, hatta yasfu qalbahu Qalbuhu wa yaqtaribu min rabbih subhanahu wa ta'ala, har sai ya tsaftace zuciyarsa, haka ma ya kusanci ubangijin shi wanda tsarki ya tabbatar masa. Wannan shine aikin da Annabi Muhammad ke aikatawa. Amma zaka cimma abin ban takaici, mutane suna itikafi, wani zai zo da rediyon shi yana sauraron news waɗannan da ake ƙarfe 3, wani fa na maraice da yake, wannan ba daidai ba ne. Ko kaga samari suna taɓin waya ana chatting cikin abun nan, la, babu ko shakka wannan kuskure ne. Ba haka masoyinka Muhammad yake aikatawa ba sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya kamata a yi shine bautar Allah yadda Annabi Muhammad ke yi. Wa aidan kuma kana sallallahu alaihi wasallam la tafi bi nafsihi, Annabi Muhammad ya kasance bai wadatuwa da kanshi kadai, bal kana aidan yuqidu ahlahu, sai dai ya kasance yana tayar da iyalansa. Wato Annabi Muhammad mai son alkhairi ne gare mu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Manzon Allah mai son, mai tsananin kwaɗayin rahama ne ga mu'minai ƴan uwan shi, yana tayar da iyalan shi. Kai ma ka tayar da iyalanka. Malam ke cewa ya'ani yuqidu zawjatahu, wato manzon Allah na tayar da matar shi. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa Allah ka yi albarka da rahama da rayuwar wanda ya tashi, mijin da ya tashi cikin dare, matar shi ya tayar da ita su bauta ma Allah, ta ki tashi, ya ɗauki ruwa ya yafa mata. Ba fa an ce ki wato ka bungula mata ruwa ba ne, la, ya yafa mata ruwa don ta farka su bauta ma Allah, su yi bautar Allah madaukakin sarki. So wannan Allah ka mishi albarka ya rahama ga rashi, inji Annabi Muhammad. Haka ma irin wannan addu'ar ga matar da ta farka a cikin bacci, ta tayar da mijinta su bauta ma Allah, bai tashi ba, ta ɗauki ruwa ta yi fa mishi don su bauta ma Allah. Waɗannan babu ko shakka suna daraja mai girma a wurin Allah. So ya kamata masu aure a miƙe ƙwarin gaske tare da iyali a cikin waɗannan kwanakin 10 a bauta ma Allah. Yuqidu abna'a, yana tayar da 'ya'yan shi alqadirina ala salam, waɗanda ke da iko akan yin sallah. ‘Ya'yan shi da ke da iko akan yin sallah yana tayar da su, ma'ana waɗanda suka kai wato ƙarfin su yi sallah kenan ko, yana tayar da su a dinga ƙoƙarin yin bautar Allah, a yi sallar, a dinga ƙoƙarin aikin alkhairi. Yuqidhuhum liyanalu hadha al-fadl alladhi yakunu fil ashr al-awakhir min Ramadan. Abinda yasa Annabi ke tayar da su, yana tayar da su ne dan su samu wannan falalar da ke cikin waɗannan kwanakin 10 na ƙarshen Ramadan. Ya Allah ka ba mu ikon dacewa. So ƴan uwa musulmi, samari da ƴan mata, dukkanin mu ji tsoron Allah, mu tuba zuwa ga Allah. Wannan wayar mu aje ta a gefe, mu san da cewa da rangomar Ramadan na ƙarshe sun riga da sun shigo, bautar Allah ake a cikin su. Kai ƙoƙari ka dage ka nace ƙwarin gaske. Ba mamaki kana da tawaya ga arzikinka, ba mamaki kana tawaya ga kasuwancinka, ba mamaki kina da kaza da kaza, shagulgula sun yi yawa na duniya, buri ya yawa, damuwa ta yi yawa, bakin ciki ya yawa. Ji tsoron Allah, tuba zuwa ga Allah, dage da bautar Allah a cikin waɗannan kwanakin 10 na ƙarshen Ramadan. Babu ku shakka Allah zai biya miki, Allah zai biya maka. Amma fa idan mun dace. Gaba ta biyu kuma, Lailatul Qadr. Lailatul Qadr a cikin wayannan kwanakin 10 na ƙarshe ne Allah ya ware su da wata irin dare, wani dare mai daraja mai albarka a cikin shi, wanda Allah bai taɓa sa shi a cikin wasu watanni ba ko kwanuka cikin irin waɗannan kwanukan. Fi hadhihi al-ashr al-awakhir, a cikin waɗannan kwanakin 10 na ƙarshe, hunaka lailatun karima, akwai wani dare mai daraja mai albarka, lailatun mubaraka, dare mai albarka, kama wasafaha Allahu azza wa jalla fi kitabihi, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya siffanta wannan daren a cikin littafinsa. Ala, ‘yan uwa musulmi, ku saurara ku ji, wa hiya Lailatul Qadr, ita ce Lailatul Qadr, daren ne mai albarka, mai daraja, mai rahama, wanda cikin shi mala'ikun Allah ke saukowa. Lailatul Qadri, daren nan na Lailatul Qadri, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad ya kasance ya harsu, yana kwaɗayi ala an yudrika hadhihi laila, da ya riski wannan daren. Annabi Muhammad karan kan shi yana kwaɗayi, yana roƙon Allah, yana zagi dagewa da bautar Allah dan ya samu darajar da ke cikin wannan daren, babu ko shakka. وهي إحدى ليالي العشر الأواخر من رمضان من هذا الشهر المبارك.
Ɗaya ne daga cikin darren wannan kwanakin 10 na ƙarshen Ramadan. Allah ya sa ta, ya dunkule ta, ya taskace ta, ya ɓoye ta a cikin ɗaya daga cikin darren waɗannan kwanakin da za mu shiga, ko in ce muka shiga, domin yau shine daren wato 20 ga watan Ramadan. Yana cikin fa'idar da yasa muke dinga faɗi ga karatunmu, ba ma cewa yau muna rana kaza, wato azumi kaza, la, sai dai mu ce mai daren kaza, saboda mai yan uwa musulmi su hankalci abin da ake nufi cikin wannan, domin ana kuskure wurin samun daren Lailatul Qadr kirdadon shi. Idan aka ce daren 20 ga wata shine me, wato dare na me, bayan an yi azumi na 19 kenan ko na 19, bayan an yi shi aka sha ruwa, so daren nan da za a shiga shine daren wato 20 ga wata. Daren 20 ga wata idan aka waye gari, sai a waye gari matsayin mai yini na 20. Allah ka sa mun gane. Min fada'il hadhihi al-laila, yana cikin darajoji da faloli na wannan daren Lailatul Qadr, anna Allah azza wa jalla, haqiqa Allah mai girma da ɗaukaka, anzala fiha al-Qur'an al-Karim. Allah ya saukar da al-Qur'ani mai girma mai daraja. Babu daren da aka saukar da littafin Allah allazi unzila ala Muhammad khatamun nabiyyin, wanda aka saukar ga Muhammadu dan Abdullahi cikamakin annabawa, sai cikin wannan daren mai albarka. Ya Allah ka samu dace da shi. Allahumma waffiqna bi qiyami Lailatul Qadr. Allahumma waffiqna bi qiyami Lailatul Qadr. Allah yake cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, lalle mu muka saukar da shi a cikin daren nan da ake ce ma Lailatul Qadr, dare mai albarka mai daraja wanda rahama ke sauka a cikin shi, mala'ikun Allah suke sauka a cikin shi. Me muka saukar ne? Mun saukar da littafi mai tsarki, littafin Allah wato Alquran. Wa kama ta'lamuna alquran, wa kama ta'lamuna alquran nazala fi shahr Ramadan. Wa kama ta'lamun, kamar yadda ka san da cewa Alquran, Qur'ani nazala fi shahr Ramadan, ya sauka ne a cikin watan Ramadan. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadan shine watan da aka saukar da alqur'ani a cikin shi. In jiwa in ji Allah madaukakin sarki a suratul Baqara aya ta 185. Su'al, akwai tambaya anan, mata nazala fi Ramadan? Mata nazala fi Ramadan? Yaushe ne ya sauka a cikin Ramadan? Yaushe ne Qur'ani ya sauka a cikin Ramadan? Malaki cewa fi hadhihi al-laila, a cikin wannan daren, allati hiya Lailatul Qadr, allati hiya ihda layal al-ashr al-awakhir, shine a cikin Lailatul Qadr wanda ɗaya ne daga cikin darrai na waɗannan kwanakin goman da muka shiga a yau insha Allah ta'ala. Wa i'tikafin nabi sallallahu alaihi wasallam fil ashr al awakhir, haka ma i'tikafin annabi Muhammad a waɗannan kwanakin 10 na ƙarshe. Innamal maqsud minhu huwa taharri hadhihi al-laila, abinda yasa manzon Allah yake i'tikafi a cikin waɗannan kwanakin 10 na ƙarshe shine dan ya dace da daren Lailatul Qadr, in ji wannan malamin. Wannan shine bayanin malaman sunna. Talabu Lailatul Qadr, neman Lailatul Qadr, hatta la tafutu hadhihi laila, har ya kasance shi annabi Muhammad bai so wannan daren ya kubuce mishi. Manzon Allah ya san darajar da ke cikin wannan daren karan kanshi. Allahumma fiqna bi qiyam Lailatul Qadr. Ya takifi al-ashr al-awakhir, manzon Allah yana itikafi a goman ƙarshe kamilatan cikakku, liyana la hadhihi layla, dan ya samu wannan daren, ya samu albarkar da ke cikin shi. Li'annaha wahidatun min layal al-ashr, domin ɗaya ne daga cikin dare na kwanaki goman ƙarshen Ramadan. Min fada'il hadhihi al-laila, yana cikin daraja da albarka da ke cikin wannan daren. Allahumma waffiqna bi qiyam Lailatul Qadr. Anna al-amala fiha mudha'afun kama qala Allah ta'ala. Aiki a cikin wannan daren idan Allah ya datar da kai shi, ya datar da kai shi, so ke aiki a cikin wannan daren, kai aiki a cikin wannan daren ninninkawa ake yi, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa Lailatul Qadr khairum min alf shahr. Wannan daren mai albarka mai daraja ya fi alkhairi fiye da wata dubu, in jiwa in ji Allah madaukakin sarki. Ma'ana ya fi alkhairi fiye da ibadar wata dubu, in ji malaman sunna. Qala al-ulama, malamai suka ce ai al'amal fi hadhihi al-laila, aiki a cikin wannan daren, afdal min al'amal fi alf shahrin laysa fiha Lailatul Qadr. Aiki a cikin wannan daren mai albarka shi an mafifici min al'amal fi alf shahrin, Fiye da a ce mutum yayi aiki a cikin wata 1000, laisa fiha Lailatul Qadr, wanda baya da Lailatul Qadr a cikin shi. Daren ɗaya ka dace da shi, za a baka ladar wanda ya ibada ne a cikin wata nawa? 1000, in ji malaman sunna, bisa ga bayanin Allah Maɗaukakin sarki. Allahumma waffiqna bi qiyami Lailatul Qadr. Wa qaddaruha bi 83 sanatan taqriban. Malamai su suka kaddara ta da cewa akalla kusan idan ka dace da bautar Allah, Allah ya datar da kai da wannan daren da albarkar da ke cikin shi, ka tsayu a cikin shi, ki tsayu a cikin shi, akalla za ka samu wato lada aiki kusan a cikin wato shekara 80 da wato shekara 83. Shekara 83 a ƙaddarta maka su a cikin duniya ba lalle ba ne kai su, amma idan ka samu wannan daren ɗaya kaɗan kan shi, ya fi alkhairi, ya fi alkhairi da ibadar shekara 83, in ji malaman sunna. Fa hadha amalun kathir fi waqtin yasir, wannan aiki ne mai yawa a cikin lokaci kukuntacce, domin dare ne kwara ɗaya, amma diba tarin lada da alkhairin da ke cikin shi. Lokaci ne kaɗan, idan ka yi amfani da damar, kika yi amfani da damar, za ki dace. Idan ba haka ba kuma ta wuce shi kenan, sallah ta wuce ta bar wawa da bashi kenan ko? Allah ka shigar da mu. Sai mu dage ƙwarin gaske. Allahumma waffiqna bi qiyami Lailatul Qadr. Wal muslim, shi musulmi, idan nasaha li nafsihi, idan ya tsaya ƙoƙarin ma kanshi nasiha, ka tsaya kai ma kanka qiyamul layl da qiyamul nahar, ka ji tausayin kanka. Idan kai wannan, yastaghil hadha al mawsim, mutum zai samu wannan albarkat. Inna ma fi ayyamin qalila, ya kasance ne kadai a cikin kwanaki yan kaɗan, kwana 10 fa. Yajtahidu fiha, yana ƙoƙari a cikin su, wa yanalu hadha al-ajr al-azim, kuma ya samu wannan ladar mai girma inda Allah subhanahu wa ta'ala, a wurin Allah mai girma da ɗaukaka. Mutane suna kuskuren faɗin wata kalma da ake cewa Ramadan idan ya shigo, goma na me, goman farko me ake ce musu ne? Goma na marmari, na tsakiya fa? Goma na tilas, na ƙarshe fa? Na murnar sallah. Kan ga fa, wato kenan idan aka ce goma murnar sallah, shaidan ne ya ɓata mana tunani muke wannan tunanin karin kanshi. Duk gomomin ga baki ɗayansu na tilas ne, dole ka yi su, domin idan ka bar ɗaya daga cikin su ka shiga uku cikin rayuwarka, wajibi ne. So idan aka ce kenan goman marmar me ake na ƙarshen ma murnar sallah ko, kaga kenan za a shagaltu da menene kenan? Saye sayen kayan sallah ko teloli fa ɗinke ɗinke, babu bautar Allah a ciki. Samihuni ya khayyatin, ko ya ku teloli, wannan fa kenan. So sai an nace ƙwarin gaske. Idan aka faɗi wannan kenan, kaga shi tela idan suka shigo me zai faru? Duk wani irin hadarin gabas da na yamma da me ya tsiro cikin kwakwalwar shiga baki ɗaya. Saboda me? Dibe yake me saba alƙawari, ya ɗaukan makan shi abin da bai iya ba, ko ya ɓata mana rai, ya yi mai da sauransu ba. Shi bai yi ƙiyamun laili ba, amma zai ƙiyamun ɗinki cikin rayuwar shi. Haka zaka cimma su ma matan karin kansu, a je kasuwa ana wurin siyayya, idan an dawo an gaji, har lokacin ya wuce ki baiwar Allah, wallahi kin yi hasara. Allah ka samu dace. Allahumma fiqina bi qiyami Lailatul Qadr. Allah ka dace da mu da samun wannan daren karin kanshi. Sai a ƙarshe insha Allah ta'ala za mu ja wani hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda yau ba mu da lokaci shi nasa. Albarka da ke cikin wannan daren karin kanshi, Lailatul Qadr wa kathratu nuzul mala'ika, a cikin wannan daren ne mala'iku ke saukowa a cikin doron duniya. Mala'iku za su sauko su cika duniya ga baki ɗayanta. Wa min fada'ili hadhihi al-laila, daga cikin falalar wannan daren, wa hiya Lailatul Qadr, shine Lailatul Qadr, kathratu nuzulil mala'ika bil barakati wal khair, yawan saukar mala'ikun Allah a doron duniya da albarka da alkhairi min Allah fiha, wa'inda za a samu a wurin Allah. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Wato mala'ikun Allah suna saukowa, kai musamman ma mala'ika Jibril, musamman ma mala'ika Jibril Ruhul Amin, shi ma yana saukowa a cikin wannan daren. Wa aidan min fada'iliha kathratu salamati fiha, yana cikin darajar wannan daren yawan samun aminci da natsuwa a cikin wannan daren. Au kama qala Allah azza wa jalla, ko kamar yadda Allah yake cewa salamun hiya hatta matla'il fajr, aminci ne ke cikin wannan daren har lokacin da alfijir zai keto. Albarka da aminci da rahama, mala'ikun Allah suna sallama ga dukkan wani mutum musulmi. Baka ganin su su ce su maka abuwa ne assalamu alaikum, a wuce a ce miki wanci assalamu alaikum, amma baka ji.
Wannan fa in ji Allah madaukakin sarki. Li'anna Allah azza wa jalla fi hadhihi al-laila, domin Allah a cikin wannan daren mai albarka, Allahumma fiqna bi qiyamihi, ya'fu an kathirin min khalqihi, Allah yana rangwame, yana yafiya ga da yawa cikin halittunsa. Wa yuslimuhum min al'azab wal iqab, Allah yana kuɓutar da su daga azaba da wahala. Wa yu'tiquhum min an-nar, kuma yana inta su daga wuta. Fa hiya lailatu salamin wa rahma, bisa ga wannan dare ne na aminci da rahama min Allah ta'ala, daga wurin Allah madaukakin sarki. Allahumma waffiqna bi qiyami Lailatul Qadr. Min fadail hadhihi al-laila aidan Lailatul Qadr, yana cikin darajoji da faloli na wannan daren mai albarka, anna Allah azza wa jalla, hakika Allah mai girma ɗaukaka, anzala laha suratan, Allah ya saukar da wata sura kamilatan cikakka, tutla ila yawmil qiyama, za a dinga karatunta har zuwa tashin duniya. Wa hiya suratul qadr, ita ce suratul qadr, yatluha an-nasul muslimuna ila yawmil qiyama, mutane musulmai suna karatun wannan surar kuma ba za a daina karatunta ba har zuwa tashin duniya. Hatta yantabihu ila fadl hadhihi al-laila, har sai mutane sun faɗaku sun fahimci daraja da albarka da ke cikin wannan dare. Anzalallahu azza wa jalla laha suratan kamila, Allah ya saukar da sura cikakkiya akan nan. Mimma warada an annabi, ina daga cikin abun da aka samo daga annabi Muhammad fi fadl hadhihi al-laila, game da falalar wannan daren. Hadisi ya zo a cikin as-sahihain Bukhari da Muslim, hadisi na Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ɗaya daga cikin sabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana cikin Bukhari hadisi na 35, Muslim hadisi na 1309. Annabi Muhammad yake cewa man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban, duk wanda ya tsayi dare na wannan daren na Lailatul Qadr, ya miƙe cikin wannan daren ya bauta ma Allah. Daren na farawa ne daga lokacin da aka sha ruwa, da rana ta faɗi an riga da an shiga cikin shi. So duk wanda ya miƙe tsaye gare shi yana mai imani da Allah da kwaɗayin lada, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta mai dukkanin abin da ya gabata na zunuban shi. Yaqumu hadhihi al-laila mu'minan billahi azza wa jalla, abin da ake buƙata gare ka, gare ki, gare ni shine mu miƙe a cikin wannan daren muna masu imani da Allah, mu'minan bis thawabi alladhi a'addahu Allah ta'ala, muna masu imani da girman lada da daraja Allah ya tanadi a cikin wannan daren da wanda ya bauta ma Allah, muhtasiban lah, kadai dan neman ladar Allah, ay rajiyan ma ratabahu Allah azza wa jalla alaiha min ajrin wa thawab, ai muna masu fatar samun abin da Allah ya jeranta na lada da daraja a cikin wannan daren. Idan muka yi wannan, so ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta mai dukkanin abun da ya gabata na zunuban shi. Hadha thawabun azim ala qiyami hadhihi al-laila, wannan lada ce mai girma akan tsayuwar wannan daren, allati hiya ihda al-ashr, wanda ɗaya ne daga cikin waɗannan kwanakin 10 na ƙarshe. Wa kulluna, dukkaninmu kuma, ya guji maghfirata dhanbihi min rabbih subhanahu wa ta'ala, ko dukkaninmu muna fatar Allah ya kankare mu zunubanmu. Da mun zunubi ne idan mu ya maka yawa ba ka gane ilimin addinin musulunci, zunubi ne idan ya maka yawa ba ka gane karatun boko, kake faɗuwa exam, kasuwanci ke lalacewa, kake fada da iyalinka dare da rana, kike fada da mai gidanku saboda me? Zunubi wannan karan kashi. Amma idan mutum ya tsaya kan bautar Allah, babu ko shakka ya tsira. Wa aidan wasafa Allah subhanahu wa ta'ala hadhihi al-laila, kuma Allah ya siffanta wannan daren bi annaha lailatun mubaraka, da cewa dare ne mai albarka, da yake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, lalle mun saukar da alqur'ani a cikin wani dare mai albarka. Ai Lailatul Qadr, shine Lailatul Qadr, lailatun fiha albaraka wal khairul kathir, daren da ke da albarka da alkhairi mai yawa, min Allah subhanahu wa ta'ala, daga wurin Allah madaukakin sarki. A ƙarshe shine wato yaushe ne ake kirdadun samun wato wannan daren? Mata hiya laila alqadr, kama qulna fi hiya ihda al-ashr awakhir. Yaushe ne idan kana so kai kirdado, ke kirdadon dacewa da wannan daren, a yaushe ne zaki wannan? Babu ko shakka dai Lailatul Qadri daren yana ɗaya daga cikin kwanakin nan guda 10 na ƙarshe. Fasahih, zance mafi inganci, min aqwalil ulama'i, daga cikin zantuka na malamai, anna hadhihi al-laila fil ashr al-awakhir, babu ko dai shakka wannan daren yana cikin waɗannan kwanakin 10 na ƙarshe, yana cikin waɗannan kwanakin 10 na ƙarshe. Allah ya sa su, kuma daren na farawa tun daga yau na kwanakin 10 na ƙarshe.
Suna nan dai cikin daren, babu ko shakka. Tantaqil, amma fa tana cira ta. Ka iya ganin ta kila waccan shekarar Allah ya batta a daren 27 misali, ba laifi ba ne kila ka cimma wannan shekarar fa a daren 21 ne kenan, ko a daren 20 da wato tara misali fa. Qad takunu al-laila 21, daren yana iya kasancewa daren 21 ne. Daren 21 kenan yau shine daren 20, gobe idan muka waye gari shine mai safiya da yini na 20 ga wata. Idan muka sha ruwa mun shiga daren 21 ga wata kenan. Ma'ana kenan ba laifi ba ne kenan gobe, a daren gobe shine ɗaya daga cikin daren da ake kirdadan samun Lailatul Qadr in ji malaman sunna. Yana iya yiwa. Sa'annan kuma qad takun 25, yana iya kasancewa daren 25 ne. Daren 25, wato mu gane cewa kullun yini kafin, wato kullun rana dare ke fara zuwa kafin mai yini, dare ke fara zuwa kafin yini. Amma insha Allah ta'ala tunda muna karatu a nan, duk lokacin da aka samu ɗaya daga cikin daren ne za mu bayani insha Allah kafin fara karatun. Qad takunu 27, ina iya kasance dare ne na 27, daren 27. Ma'ana kenan a daren da aka sha ruwa na 26 shine daren me kenan? 27 kenan. Aw ghayru zalika, ko wani wannan, har daren 29 ya danganta. Almuhim, abinda mafi himma muhimmanci, annaha fil ashr al awakhir, tana a cikin goman ƙarshe. To idan kana so, suke cewa fal muslim, shi musulmi, in arada an yanala ajra hadhihi al-laila alaihi an yashhada kama kana annabi sallallahu alaihi wasallam yaf'al. Idan mutum yana so ya dace da wannan daren, ka dage da bautar Allah a cikin ɗinnan kwanakin 10, ka ƙara Ƙur'anin ƙwarai, ka ƙara zikirin ƙwarai cikin rayuwarka, kamar yadda annabi ke aikatawa. Ma kana yaqumu lailatan wahida wa yatruku baqi layali. Annabi bai kasance yana tsayuwa dare ɗaya ba sai ya ƙyale sauran dare. La, annabi dukkanin su yani bal yajtahidu al-ashr al-awakhir kullaha fi da'ati Allah. Yana ƙara ƙoƙari a cikin ɗannan kwanakin 10 ga baki ɗayansu akan bautar Allah. Wa ihya al-layl bi tilawatil Qur'an, da gaya dare da karatun Qur'ani, wassalati, da sallah, wa dhikrullahi subhanahu wa ta'ala, da ambaton Allah mai girma da ɗaukaka. Li nal bi dhalika ajru Lailatul Qadr, dan ya samu da wato ladar da ke cikin Lailatul Qadr bi idnillahi subhanahu wa ta'ala, da izinin Allah. Allahumma nas'aluka an tuwaffiqna bi qiyami Laila al-Qadr ya rabbal alamin. Bisa ga wannan ƙarshe muke cewa Allah ka datar da mu da samun wannan daren, ya sa albarka cikin rayuwarmu, ya amfanar da mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.